8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Wani bincike ya gano yadda gwamnatin Najeriya ta biya mayaƙan Boko Haram miliyoyin dala don sako ɗaliban makarantar Papiri ta jihar Neja da aka sace a bara. Sabon rikici ya sake barkewa tsakanin dakarun Congo da mayaƙan wata ƙungiya da ke goyon bayan M23 a kudancin lardin Kivu. Hakanan za ku ji cewar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci sauya fasalin tsaro don kaucewa matsalolin da ka iya bijirowa nan gaba. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Benue a Najeriya ta nemi amincewar gwamnatin tarayyar ƙasar wajen gina cibiyar sauya tunanin 'yan bindigar da suka tuba da ma sauran mutanen da wani yanayi ya sanya su taimakawa ayyukan ta'addanci, ciki kuwa ra'ayi tsakanin 'yan Najeriya akan irin wannan yunkuri. Domin jin yadda masana tsaro ke kallon wannan lamari, muka tuntuɓi Dr. Kabir Adamu.
Na farko dai zan jaddada cewa a tsari na samun zaman lafiya da tsaro na ƙasa, to akwai irin wannan tanadi da ake yi na tubabbin masu laifuka, ko da wani irin laifi ne ko. To amma inda ni nake gani muke kuskure a nan Najeriya, in ka diba da abin da ya faru a arewa maso gabas, arewa maso yamma, wato ba zai yiwu a ce yanayi da ya kai ga mutum ba ya shiga halin da ya shiga na ɗaukan bindiga yana yi ma hukuma turjiya yadda ya ga dama. To ya zan kuma yanayin ne za a mayar da shi ciki, sai a ce kuma za a gyara mai hali, ba zai yiwu ba. Ma'ana sai ita hukuma ta yi ƙoƙarin gyara matsalolin nan wanda tun azal su ne suka jawo matsalar. Kaga ma rashin karatu, rashin ilimi, ilimi yana da yawa, ilimi na boko da ilimi na yadda mutum zai gudanar da rayuwarsa, ma'ana yadda zaka koya ma ɗan ƙasa ya zan ko da bai je ya samu ilimin boko, to yana da ilimi yadda zai dogara da kansa, yawwa.
ne dogara da kansa,
To wannan yana da muhimmanci, kuma gaskiya babu inda ake da matsalar nan kamar arewa, shi yasa ko matsalar tsaron yafi yawa a arewar.
Dr. Kabir Adamu kenan. Wani binciken kwakwab da kamfanin dillancin labarai na AFP ya gudanar ya gano cewar gwamnatin Najeriya ta biya mayaƙan Boko Haram miliyoyin dala a matsayin kuɗin fansan ɗaliban makarantar sakandaren Papiri da aka sace a jihar Neja cikin watan Nuwamban shekarar bara. Binciken ya ci gaba da cewar bayan makudan kuɗin da aka biya, sai da aka saki wasu manyan kwamandojin Boko Haram biyu. A cewar AFP, sabida rashin ingancin hanyoyin sadarwa, an yi amfani da jirgi mai saukan ungulu wajen damƙawa kwamandan ƙungiyar Ali Ngulde makudan kuɗaɗen a wani yanki na Goza da ke arewa maso gabashin jihar Borno, tun da ya wato wanda ya haɗa da iyaka da Kamaru. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya shigar da ƙarar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC gaban babban kotun tarayya da ke Abuja, inda yake neman ta biya shi diyyar naira biliyan 1 sakamakon binciken da jami'anta suka gudanar a gidansa da ke Abuja. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawunsa Muyiwa Adekeye ya fitar a shafinsa na X, ya buƙaci kotun ta ayyana takardar izinin shiga gidansa don gudanar da bincike a matsayin mara inganci, sannan ta bayyana cewa an tauye masa haƙƙinsa. Ra'ayoyi na ci gaba da bambanta a jamhuriyar Nijar bayan da fitaccen kamfanin haƙar uranium na Orano ya buƙaci zaman tattaunawar sulhu da gwamnatin jamhuriyar ƙasar bayan rashin jituwar da ke ci gaba da kamari a tsakanin su. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan shine karan farko da shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya furta da bakinsa cewa kamfanin na Orano na da wani kaso a cikin ma'adanin na uranium ɗin da ƙasar ke da shi, yayin wata tattaunawarsa da gidan talabijin ɗin ƙasar Télé Sahel. To sai dai 'yan ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar irin su Abubakar Ilyasu Shata ya ce akwai buƙatar gwamnatin ƙasar ta yi nazari da kuma tattara buƙatunta kafin wannan zama don kaucewa da na sani.
Muna kira da ƙoƙarin murya ga gwamnatin Nijar a cikin ma zaman ya zama an bi taka tsantsan duka abubuwan da muke buƙata.
Na kare mutuncinmu da kare arzikin ƙasarmu da duk kuma wani cin mutunci da aka yi mu na baya, a ce musu to a gyara kaza, a gyara kaza, a gyara kaza. In kunne ya ji a jiki ya, in kuma ba su ɗauka ba to.
Koda yake mayar da martani a Sami Ciroma, ƙwararre kan harkokin ma'adanai a ƙasar, ya ce duk wannan turka-turka da ake samu, mafitar dai ita ce a koma kan teburin da sulhu.
Gwamnatin ƙasar Mali ta sami irin wannan takon saƙa a tsakaninta da wani kamfani wanda ake cewa Barrick Gold. Ƙarshe aka zo aka zauna kan teburi aka tattauna, suka samu maslaha a tsakanin. Misali ne wanda muke badawa wanda yake nuna cewa duk irin takon saƙan da za a sawa ko mafi a'ala dai shine cewa a zamna a koma teburin shawara.
Tun bayan fitar kalaman shugaban ƙasar da kuma buƙatar kamfanin na Orano, 'yan ƙasar ke bayyana ra'ayoyinsu, yayin da wasu ke ganin samun maslahar za ta haifar da ɗa mai ido, inda wasu ke ganin ba haka ba. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin dakarun Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da mayaƙan Twirwaneho a kudancin lardin Kivu. Mayaƙan da suka yi mubaya ga 'yan tawayen M23 da ruwan da ke marawa baya. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da cigaban labarin.
Duk da cewa sojojin Congo na samun goyon bayan dakarun Burundi da ƙungiyar Wazalendo, amma mayaƙan da suka haɗe kai na ci gaba da addabar sassan ƙasar, lamarin da ya kai ga ɓarkewar rikici a garin Baraka. Mai magana da yawun rundunar dakarun Congo, Laftanar Kalonji Mbuwi, cikin wata sanarwa da ya aike wa RFI, ya ce sun yi nasarar dawo da iko da ƙauyuka da dama a yankin sakamakon wannan musayar wuta da aka yi. Fararen hula fiye da 200,000 ne suka tsere daga yankin tun daga farkon wannan wata na Fabrairu, kamar yadda majiyoyi daga Fizi suka tabbatar. A cewar shugaban ƙungiyar farar hula ta Minombe, Mufashi Santos, gwamman gidajen fararen hula ne hare-haren sama ya lalata, waɗanda mafi yawan su al'ummar Banyamulenge ne. Baya ga gidajen da harin ya lalata, ya kuma tilasta rufe cibiyoyin lafiya da asibitoci da makarantu da kuma kasuwanni. A cewar wasu majiyoyi, faɗan da ya gudana a ranar Lahadi ya tilasta wa ɗaruruwan mutane tserewa zuwa Kibabi da Ngugu, abin da ya baiwa dakarun Congo damar sake ƙwace iko da babban gari a Katowi, wanda ke da nisan kilomita 100 daga yammacin Goma.
An sake buɗe wata muhimmiyar mashiga da ke tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Burundi bayan rufe ta na tsawon sama da watanni 2, kamar yadda majiyoyi daga ɓangarorin biyu suka shaida kamfanin dillancin labarai na AFP. A watan Disamban bara ne dai aka rufe mashigar, wacce ke da tasiri matuƙa ga tattalin arzikin yankin, sakamakon yadda mayaƙan ADF da kuma M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka matsa da kai hare-hare yankin. Mahukunta daga ɓangaren Congo da kuma wani jami'in 'yan sandan Burundi da ke bakin iyakar sun tabbatar da cewar an sake buɗe mashigar. To labaran da yana zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci a sauya fasalin tsaron duniya don kaucewa tarin matsaloli a nan gaba. Guterres ya yi wannan kiran ne a daura da taron kare haƙƙin ɗan adam da ke gudana a birnin Geneva. Abdul Nasir Sa'idu masanin tsaro ne a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Dole ne yau a waye gari a tabbatar da fanni na tsaro a faɗin duniya yana da rauni ƙwarai, saboda manya-manyan ƙasashe da suke da ƙarfi da kuma suke iya juya akalar tahiyar duniya suna abin da suka ga dama, su yaƙi wanda suka so, su kashe wanda suka so, ba tare da sun yi la'akari da tsarin dokokin duniya wadda tahiyar duniya ya kamata a tahi. Ala tilas ne za a waye gari abin zai yi yawa a cikin duniya, kuma tsaida shi zai iya zamanto ba a sauraron kowa, kowa sai ya yi abin da ya ga dama. Tun da yau tashin hankali, rikici na halba-halba bindigogi, yaƙi da ke kwana cikin duniya, san rai ne da san kai na manya-manyan ƙasashen duniya wanda suke zaton duk inda suka ga abin da suke buƙata to za su amfani da ƙarfin soja, za su amfani da ta'addanci don ganin sun cimma haƙonsu. To wannan kuma kaga matsala ce wadda sai dai mu ce Allah dai shirya da mu.
Abdul Nasir Sa'id kenan. Mexico ta jibge tarin sojoji domin ƙarfafa tsaro bayan tashe-tashen hankulan da aka samu sakamakon mutuwar kasurgumin mai safarar miyagun ƙwayoyin nan. Sakataren tsaron ƙasar Ricardo ya ce akwai ƙarin sojoji 2,500 da aka tura yammacin ƙasar a jiya Litinin, bayan da wasu rahotanni suka ce akwai sojoji kimanin 10,000 da aka aike da su tun a ranar Lahadi. Akalla jihohi 20 na ƙasar ta Mexico ne aka samu tashe-tashen hankula a cikinsu bayan mutuwar.
El Mencho a gidan yari ranar Lahadin da ta gabata, jim kaɗan bayan kama shi da jami'an tsaron Mexico na musamman suka yi a jihar Jalisco.